Mutum ne bai da abin da zai ci, sai ka ɗauki buhun shinkafa ka bashi ko naira 5,000 da zai ciyar da iyalai, sai ya karɓa ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabatanka, Allah ya wa zuriyarka albarka. Karka ce to na ji, a'a, sai ka juya ka ce Allah na gode, Allah ya saka da alkhairi, kai ma Allah ya wa zuriyarka albarka. Ya zama a kowace gaba ko da alheri muka yi aka zo aka yi godiya, to a cikin wannan godiya ɗin mu ma mu ƙara godiya a cikinta, sai ya zama an ƙara cin ribar kafa. Wannan hadisi ya ce za ka ba shi amsa ga duk wanda ya ce maka barakallahu fika, Allah ya maka albarka, ko Allah ya sanya albarka a cikinka, sai ka ce wa fika barakallah, wa fika barakallah, wato a cikinka ma Allah ya sanya albarka, wato kai ma Allah ya maka albarka. Wannan hadisi asali hadisi ne riwaya na Imam Nana na Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minina wal mu'minat. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ya ka cikin Alwabilus Sayyib a shafi na 394 kuma ya bayyana muhimmancin wannan addu'a din, cewa duk time da muka yi alheri aka mana godiya da cewa Allah ya mana albarka, mu ma mu ce wa fika barakallah, kai ma Allah ta'ala ya sanya albarka a cikinka. Na biyu abin da muke ƙara koya a cikin wannan shine cewa dukkan rayuwar duniyan nan, koma bayan imaninka da Allah, koma bayan yaddarka da kaɗaituwar Allah, koma bayan alaƙarka mai kyau da Allah, kusan dukkan wani abu a rayuwar duniya ana samun mai albarka da mara albarka. Kuɗi akwai mai albarka, akwai kuɗi mara albarka. Mai albarka za ka ga ana aikin Allah da shi, ana taimakon al'umma. Mara albarka kuma ana gina shi wajen sabon Allah ne kuɗin. Ilimin addini akwai mai albarka, akwai mara albarka. Ilimin zamani akwai mai albarka, akwai mara albarka. Gidan zama akwai mai albarka, akwai mara albarka. ‘Ya'yan da ake haifa akwai mai albarka, akwai mara albarka. Lafiya akwai wacce take zama mai albarka gare shi, akwai mai zama mara albarka. Wallahi kusan duk wata ni'ima akwai mai albarka da mara albarka. Ni'ima ɗaya ce, in aka ba wani mai albarka ɗin sai ta kai shi aljanna, mara albarka sai ta kai shi wuta. Shi yasa duk abin da za mu roƙa a duniya, mu dage mu roƙi Allah mai albarka. Idan kuɗi kake nema, idan ilimin addini ne, idan ilimin zamani ne, idan haihuwa kake nema, idan wajen zama kake nema, makaranta kake nema, lafiya kake roƙon Allah ta'ala, ko menene kai, ko kujerar mulki akwai mai albarka, akwai mara albarka. Babu wata ni'ima koma bayan imaninka da Allah face an samu akwai mai albarka, akwai mara albarka. Shi mai imani dare da rana mai albarkar yake nema. Ya Allah ka ba mu ilimin addini mai albarka, Allah ka ƙara mana ilimin addini mai albarka, Allah ka ƙara mana ilimin zamani mai albarka, Allah ka ba mu ‘ya'ya zuriya mai albarka, Allah ta'ala ka ba mu rufin asiri mai albarka, Allah ka ba mu kaza lafiya mai albarka. Duk abin da za ka roƙa ka yi tabaibayin mai albarka. A yanzu dalilin lafiya muke zaune a nan muke karatu, alama ce na cewa da muka taru a wurin nan akwai alamar cewa wanda suka zo jin karatun Allah ba su lafiya mai albarka. A daidai yanzu akwai wanda yana gidan karuwai ne, akwai wacce take can. A daidai yanzu akwai wanda yana ƙoƙarin tara hanya ne fashi da makami. Dalilin me? Dalilin Allah ba shi lafiya. A lokacin da ka cire kuɗi ka sayi Hisnul Muslim ka karanta, a daidai wannan lokacin wani yake cire kuɗinsa don ya saba wa Allah da wannan kuɗin. Shi yasa dukkan wata ni'ima a duniya akwai mai albarka, akwai mara albarka. So mu riƙa yawan roƙon addu'an Allah ya ba mu mai albarka. Dukkan rayuwar duniyan nan, har fa damuna ba sai ce Allah ya ba mu damuna mai albarka. Ruwan ma sai an roƙi mai albarka, amfanin gonan ma sai an roƙi mai albarka. Mutane nawa suka karanta karatun zamani din ya sama suka yi watsi da addininsu. Akwai wanda fa zai digiri ya yi masa sai ya je PhD wata ƙasa, idan gida sai ce shi fa yana ga babu Allah. Da Allah wannan akwai alaman albarka a karatu? Babu alaman albarka. Shi yasa akan albarka, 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 akalla ayoyi guda 32 Allah ta'ala ya kira albarkan albarka, ko roƙon mai albarka, ko kuma fa'idan samun mai albarka, ko illar roƙon Allah ba tare da an yi tabaibayin mai albarka ba.
Ayoyi guda 32 a Ƙur'ani Allah ta'ala ya ja hankalinmu akan roƙon mai albarka. Shi yasa dukkan rayuwarmu na abin da muke nema mu yi nasara shine albarka. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wannan zai zama wani sura kenan? Zai zama suratul Arafi aya ta nawa? Zai zama aya ta 96. Allah ya muku albarka. Aya ta 96. Kaga Allah ya ce da mutanen alƙarya ko gari za su yi imani su yi takawa, da mun buɗe musu dukkan albarka da ke sama da ƙasa. Ashe hatta ruwan da ke saukowa akwai mai albarka, akwai mara albarka ga wasu. Abin da ke fitowa a ƙasa akwai mai albarka da mara albarka. Don haka duk abin da za mu roƙa, ya Allah ka ba mu zuriya mai albarka, ya Allah ka ƙara mana ilimin addini mai albarka, Allah ka ƙara mana ilimin zamani mai albarka, Allah ka ƙara mana rufin asiri mai albarka, Allah ka ba mu lafiya mai albarka. Duk waɗanda kome za ka yi ka riƙa tabaibayi na roƙon mai albarka. Shi yasa Bahaushe ce wai kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Kaɗan mai albarka tabbas ya fi mai yawa mara albarka, amma mai yawa mai albarka kuma ya fi kaɗan mai albarka. Allah ta'ala ya ba mu ni'imominsa da yawa masu albarka. Allah shi sa mu wanye lafiya. Wannan hadisi dalilinsa kamar da Nana Aisha ta faɗa yana da kissa a cikin Alwabilus Sayyib na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai a shafi 394 cewa uhudiyat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shat. An ba da kyautan akuya zuwa ga manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, naman akuya. Wato an ba shi kyautan akuya sai yanka ta, da ya yanka, bi ma'ana aka yanka akuyar a gidansa ana kawo masa, sai ce wa Nana Aisha ki raba naman a taimaka wa mabukata. Da ta tayi sai ta tura naman gida kaza, sai ta tura gida kaza, sai ta tura gida kaza, ta tura a sahabi wa da Ahlus suffa akai musu kaza. Duk lokacin ta aika alkhadim, wato mai hidima boyi boyi ya kai da, sai ta ce mai masu gidan suka faɗa da ka kai musu saƙon nama. Sai juya sai ce sun ce barakallahu fikum ko barakallahu fik, cewa Allah ya muku albarka. Idan aka faɗi wannan sai ta ji daɗi, sai ta ce wa fika barakallah, kai ma da ka kai ɗin Allah ya maka albarka, su ma da suka yi addu'an albarkan Allah ya musu albarka. Kaga ita ta tura musu nama, amma da suka yi addu'a ta albarka ita ma sai ta ƙara da yin addu'an albarka ga wanda ya kai da waɗanda su ma suka mata addu'an albarka. Ita addu'an albarka kowa yana so, wani ya kalle ka ka kyautata ya ce Allah ya maka albarka, sai ka juya ka ce kai ma Allah ya maka albarka da zuriyarka. Akwai alheri da yawa mu riƙa yau, ba mu san a daidai wani lokaci zai dace da amin ɗin mala'iku ba. Kuma a wannan kyauta ta fiyayyen halitta yake ƙara karantar da mu shine dukkan lokacin da aka mana kyauta, to an mana kyauta idan muna da wani matsayi a cikin al'umma, ko a sarki ne, ko a malamin addini ne, ko a jagora ne a gwamnati, ko a siyasa, ko a 'yan kasuwa, ko dai wani fitaccen mutum aka maka kyauta, ba ana nufin wai kai kadai aka bawa ba. Misali a azumi sai wani ya turo shinkafa buhu 5 ko 10 gidanka, ko abin da ya kama da haka, ko wani ya ce akai buhun masara 3, ko wani ya ce akai buhun gero 3 gidanka. Bayar wannan da aka ba nufin wai daga an kawo ka buɗe sto ka ajiye ka ce an samu abincin shekara ba, alhamdulillah, ba haka ba ne. Ƙa'ida ta shugaba na addini ko na rayuwa, dukkan wani abin da wani na kusa da kai ya kyautata maka wanda ka amince halal ne kyautar, idan ya baka in kana so ta yi albarkar, sai ka ɗauki wani ɓangare sai ka ajiye a gida, wani ɓangaren sai ka duba mabukata ka ba su. A ciki akwai makwabtanka, a ciki akwai ‘yan uwanka na jini, akwai talakawanka ko masu aiki ƙarƙashinka ko almajiranka. Abinda aka baka ana nufin wani lokaci shine da kai da ka taimaka wasu ne, ba wai ana nufin kai kadai aka bawa ba. A ba mutum abinci kaya guda sai buɗe su ya je ce alhamdulillah abincin shekara ya samu. Mai iya yiwa wanda aka bashi liman ne ko kuma jagoran addini a masallacinsa, ladan bai da abin da zai ci na sati ɗaya, mai sharan masallaci bai da abin da zai ci na awa 24, yan kwamitin masallaci da ke mar hidima ba su da abincin sati ɗaya, kuma ya kai gida ya kulle. Don Allah an yi adalci? Ba yi adalci ba. Fiyayyen halitta ai shugaba ne, da aka akuyar bai ce kawai ajiye, sai ce to a yanka sai a raba wa mabukata naman nata.
Kuma na Aisha ta yi taraban nama. Shi yasa ƙa'ida na duk wanda yake jagora cikin al'umma ya zama in an bashi wani abu na kyautatawa, yana ɗaukan wani ɓangare na wannan ya kuma taimaka waɗanda suke mabukata a gindinsa su masu amfana. Don in an bayar ba ana nufin a kodayaushe wai kai kadai aka bawa ba. Kuma musamman ga wanda suke hidima na addini, iya da kyau a shaide su da kyautatawa na abin da aka kyautata musu. Iya da matuƙar muhimmanci. Kana liman ne ko jagora na al'umma na addini, kar ya zama dukkan wata ni'imar duniya ta kare kai da 'ya'yanka ne. A'a, ya dace da wanda suke maka hidima suke taimaka maka, in ka samu alherin, alherin ya ƙetare su ma ya je zuwa gare su.